الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ainihin wato 7 ga watan Jumada al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan 10 shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammad Inuwa mai Ingila, inda muke gabatar da karatun littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa na shehun malami Alqadi Iyad, wanda yau za mu ɗan tattauna wasu matsaloli wanda suke da alaƙa da waɗanda ake ce musu munkirus sunna, masu musanta sunnar Manzon Allah, wanda sunayensu ya shahara a ƙasar Hausa da 'yan Kala Ƙato ko 'yan Tatsine. A kamar yadda na faɗa a wasu karatu daga cikin karatuttuka, ba shi yake da muhimmanci ba, ku gyara sautin na shi wannan wai eh kamar yadda na faɗa, na ce a darasin da ya gabata wanda muka yi, na ce wannan mutumin, wannan gwaje-gwajen da ko ga yana ya gudu ya Bauchi ya Katsina, to yana jin tsoron a zo zaman muƙabala da shi ne. Na faɗa na ce a binciken da na yi lokacin da muka yi muƙabala da shi a Ƙibla FM, lokacin bai san ni ba, don kafin zaman ya cika baki ya ce sai ya mai da ni da jajatu sunna, tunda ya lura cikin ahalus sunna ni ne mara kunya, ni nake tashin muƙabala. Yana ganin dai ya tabbatar daga wancan lokacin zuwa yanzu ko ƙiba na ƙara, ballantana mai da ni da jajatu sunna. To da muka buga da shi, to daga wannan muƙabalar bai sake yadda ya yi muƙabala da kowa ba, sannan bai sake yadda ya ci gaba da hawa kan wani platform ba don yin wani program. Sai ya koma can yanzu yake ta wa'annan batutuwan. Abin da ya sa muke so gwamnati ta shigo, yana da zaɓi guda biyu yanzu. Zaɓi na farko, akwai platform yanzu inda muka fara muƙabala da shi ya gudu, to ya dawo a ci gaba, a ɗora daga inda aka tsaya. In kuma ba zai zo a yi muƙabala, in ya dawo aka ci gaba da muƙabala, kaga ba ruwan gwamnati sai ta shiga. Amma wallahi inda ya koma ya ci gaba da wato ta da ƙura a can, da akwai fa buƙatar cewa dole gwamnati sai ta shigo yanzu. Wannan shine mu buƙatar mu. To shine nake so taken karatun da zamu shine jaki ɗauke da da'awar Alƙur'ani. Ka san Yahudawa, Allah ya ce masalul ladina humilu tawrata thumma lam yahmiluha. Tare da attaura littafin Allah ne, amma Allah ya ce waɗanda aka ɗora musu attaura aka ce su yi aiki da ita, sannan suka ƙi ɗauka su yi aiki da ita, Allah sai ya ce kamar masalul himari, kaman jaki ne yake ɗauke da tarin tirin littattafai. To shi ma haka yake. Yadda ka san jaki yanzu in ka ɗauki Ƙur'ani izu 60 ka ɗora mai aka, ayin ka gan shi yana tafiya ba za ka yi musu ba cewa wannan Ƙur'ani ne a bayan jaki. To amma kuma jakin ya san ma'anar abin da ya ɗauko. To yadda ka san jaki yana ɗauke da Ƙur'ani izo 60 a bayan shi bai san ma'anar abin da ya ɗauko ba, to shi ma haka yake da'awar ya haddace Ƙur'ani, amma wallahi bai san ma'anar abin da yake ɗauke da shi ba. Abin da ke nuna haka, bari mu fara da matsala ta farko yanzu wanda zan ba da misali da ita, tunda Ƙur'ani yake da'awa. Yana so wai wannan mutumin wai shi zai zo yana tuhumar cewa wai kai da annabi ya magana ka ce ƙarya ne.
Kai da Annabi ya rayu shekara 23 kace ƙarya ne, Annabi bai taɓa ko cewa komai ba. Kuma sai gashi shi fa dan bai da kunya ya zauna an kafa mai kyamara, ana faɗan ya faɗi tarihin shi, yana a ni ne wane, ɗan gidan wane, an haife ni a gari kaza, na taso a guri kaza, na yi ka. Shi fa yana da damar ya faɗi tarihin shi, amma annabin al'ummar da aka aiko da Ƙur'ani shi ba shi da wannan wa bai da wannan tarihi. A kafa mai kyamara yanzu wannan bayanan da ya yi, inda za a rubuce shi da Hausa kalma kalma a fitar da shi, za a iya fitar da shi a matsayin littafi ko ba za a iya ba? Kaga in an fitar da shi a matsayin littafi, kaga yanzu ya zama hadisin shi kenan. Ya faɗi sirarsa, ya faɗi inda aka haife shi da shekarun shi da inda ya karatu da waye da waye. Shi ya tabbatar wa da kansa haka, amma ya kore, ya ce ƙarya ne, Annabi bai da wannan. Kawai Annabi zuwa ya mika Ƙur'ani izo 60 ya tafi, bai taɓa cewa komai ba. Dan in ka ce Annabi ya ce wani abu, to nuna mana. Ai Ƙur'ani ba maganar manzon Allah ba ce, maganar Allah ne. A ina maganar annabin take? A ina take? Bari mu fara ba da misali yanzu daga cikin misalai. Bari ku ji abin da yake faɗa. Cikin gida ko ɗaya kenan. To bari.
Amfani da kwata-kwata. Yanzu shi saboda Allah, mahaifin shi ya fito ɗaki, uwar shi na ciki, misali ne ba ne. Bayan mahaifin ya fito kawai sai aka ga wannan abun jikin a rigar mahaifin shi. Ina ya samo shi? Eh?
Kaga kuskure na farko, kamanta mahaifin shi da mahaifina da Annabi. Saboda ai Allah bai faɗa ya ce laqad kana lakum fi hayati abi ko abika ba, ko fi aba'ina uswatun hasanatu. Allah kawai cewa ya laqad kana lakum uswatun hasanatun me? Eh, kaga laqad kana lakum me fi rasulillahi uswatun hasana, a cikin rayuwar manzon Allah, wanda ya nuna cewa bibiyar rayuwar Annabi ta cikin gida da ta waje ita tana da alaka da addini, dan shi Allah ya aiko. A lokacin da rayuwar mahaifina da taka, dan Allah bai aiko shi ba, bibiyar rayuwarsa ba ta zama addini ba. Wannan dalilin yasa na Fatima ƴar manzon Allah da ta zo tana neman gado, sai na Abakar ya bata, ta ce kai za ka gaji babanka, amma ni ba zan gaji babana ba. Sai muka ce wannan fahimtar tana na Fatima da ta faɗa, shin ana kiyasin baban Sayyidina Abubakar da baban Fatima? Ba a yi. Saboda in ana za a yi alfahari da uba, idan na Fatima ta miƙe, duk duniya ba wanda zai sake miƙe, dan ba baban da ya kai babanta. Wannan dalilin yasa za a iya gadan baban Sayyidina Abubakar, ba za a iya gadan baban Fatima, dan da baban Abubakar da baban Fatima ba daidai suke ba. Haka ne? To bari mu ƙarasa jin shi kuɗi.
Mai tambaya da muka ce da kuna ɗaki shi ba mai sai shi ma ya ɗaki ya fito da aka zauna a jiki don kuma ya samu shi. Da tsohuwa ko ba haka ba ne? Ko da tsohuwa ya samu shi ba. To shi kenan sai a zo dandali ana ba da wannan labari. Kawai shi kenan sai a ce ai da shi ma yake zuwa masallaci. Yanzu shi din kanshi bai zuwa da wannan abu masallaci. Tsakanin Allah ko yana zuwa da wannan abu masallaci. Ba su ba zuwa da shi kuma inda zai mahaifi zai zo masallaci a gwada abu na ce kaga kaza jikin mahaifi. Dan Allah zai ji daɗi. To me yasa kuma ka liƙa manzo Allah? Kuma yanzu da za a kai shi kwamitin shura a kirke shi wani abu can zai wallahi ba. Inda shi haka yake.
To kuma ai a ciki da ya faɗa sai ce Nana Aisha ta ce. In ya tabbata ko shura za a je da ya ce Nana Aisha ta ce, ai tambaya za a yi a ina Nana Aisha ta faɗa. In an samu maganar a rubuce ga inda ta faɗa, ya kuɓuta ko bai kuɓuta ba. To yanzu mu koma cikin littafin Allah ta fuskar dalili. Farko abin da ya shafi lamarin mani, cewa najasa ne ko ba najasa ba ne. Bari mu fara daga majalisin karatu. Mani najasa ne ko ba najasa ba ne? A'a, kai a taka fahimta. Ta yiwu ba mamaki wani a majalisin nan yana da fahimta saɓanin taka. Haka ne? Idan akwai wani mai fahimta saɓanin tashi, ya daga hannu ya magana. Na ga yin shiru ne.
Amma in ka ce najasa ne, sai ka ba da dalili, ba magana kawai za ka yi ba. Kun san shari'a da ta zo wajen al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, sai ta ce al'amru bil ma'rufi, yin umarni da abu mai kyau a shari'ance ko da mutane suna ganin abun ba daidai ba ne, da hani da munkari a shari'ance ko da mutane suna ganin abin daidai ne. Domin akwai abin da shari'a ita tana ganin daidai ne, amma mutane na ganin abin ba daidai ba ne. Akwai abin da shari'a na ganin shi kuma munkari, amma mutane na ganin abin daidai ne. Yanzu wa ya saki mata, ƙani ya aure ta, ko ƙani ya saki mata, wa ya aure ta, wannan a shari'an daidai ne ko ba daidai ba ne? Amma a wajen mutane fa, kaga ba daidai ba ne, munkari ne ko? To in Allah ya ajiye abu a matsayin daidai ne, a gane duk duniya in za ta taru ta ci gaba da kallon cewa ba daidai ba ne, wannan a fahimtar su ba daidai ba ne, ba zai canja abin a gurin Allah ya koma ba daidai ba. To yanzu mu ɗauki matsalar mani. Halittar sanadarin ɗan adam na farko, mun sani Annabi Adamu daga ƙasa ne. Allah ya faɗa mana cewa allazi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqal insana min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Sannan sai muka sanya tsatsan Annabi Adamu za su fito ne daga wa? Mani, wanda yana daga cikin kurakuran da wasu ke wajen fassara, sai su fassara min ma'in mahin, sai su ce ruwa wanda yake wulakantacce. Muka ce ba haka fassarar take ba. Mahin a nan gurin ana nufin ruwa ɗan kaɗan shine mahin, ba da ma'anar wulakantacce ba. An fahimta ai? To yanzu in ka cire mutum uku, Annabi Adamu dawa da Hawwa'u da Annabi Isa, Allah da ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, ni na halicce ku daga namiji da mace. Kaga Annabi Adamu daga kun fayakunu, haka ma Annabi Isa daga kun fayakunu. Inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu. To yanzu wayannan in ka cire su, duk wani annabi da ka san yana da kima da daraja a gurin Allah, da ni mai magana yanzu da kunan da kuke kai, tsarin da Allah ya sa ɗan adam zai zo duniya, wannan min zakarin wa unsa ne, daga namiji dawa da mace. To yanzu tambaya, bari in fara da gani kaina da ku kanku. Kowa a cikin mana lokacin da za a halicce shi, me sanadarin da aka ɗiba aka halicce shi da shi? Ba mani ba? To yanzu kai ɗin najasa ne kenan? Eh, to sai ka fara da kanka. Ga wanda suke ganin cewa mani najasa ne, tare da abin da Allah ya faɗa akan ɗan adam, ya ce wala qad karramna bani adama, mun karramawa ɗan adam. To ina takarimin yake in ya zamanto abin da ma aka yi ka da shi najasa ne? Wannan yasa Allah yake cewa falyanzurul insanu, ɗan adam ya duba mimma khuliqa, daga me aka halicce shi. Allah sai ya ce khuliqa min ma'in dafi, an halicce shi daga ruwa wanda yake tunkuɗa juna lokacin da yake fita. Sai Allah ya ce ya kharuju min baini sulbi wat tara'i, sai ya ce innahu ala raj'ihi laqadir. Sannan Allah ya ƙara cewa alam yakunu nutfatan alam nakhluqukum min ma'in mahin, ashe ba mu halicce ku daga ruwa kaɗan ba. Waja'alnahu, sai muka sanya ruwan fi qararin makin, a wajen wata matabbata wacce take da aminci, ila qadarin ma'lum, zuwa lokacin da Allah ya kaddara ma wannan abin ya zauna sananne. Sai Allah ya ce faqadarna fa ni'mal qadiruna. Kaga wannan digon mani ne ko? Da haka sai kaga Allah yana faɗa cewa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan wa ja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Allah sai ya ce alam yakunu nutfatan min maniyin yumna, ashe ba mu muka halicce ku ba daga digon mani wanda kuke fitar da shi ko zubar da shi wajen saduwa. Thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Allah sai ya ce fa ja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal unsa alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Allah sai ya ce wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara, shi ya halicci namiji dawa, sai ya ce min nutfatin idza tumna. Sannan Allah ya ce afara'aytum ma tumunun, sai ya ce a antum takhluqunahu am nahnul khaliqun.
Da haka afara'aytum ma tumunun, abinda Allah ya ce afa ala tarawna, ba kwa gani, ayyuhal mukaddibuna, ya ku wanda kuke ƙaryatawa, ilal mani alladhi taqdhifunahu fil arham, zuwa ga maniyin da kuke zuba shi ya tafi cikin mahaifa lokacin saduwa. Allah ya ce ku kuka halicce shi ko mu muka halicce shi? Ansa ba kai bane, wa ya halicce shi? Allah ne. Da haka Allah sai ya ce qutilal insanu, an tsine wa mutum, ma akfara. Ka me kai mamakin butulcin da dan adam yake. Allah ya ce min ayyi shay'in khalaqahu, wai shin ma daga wani abu ne Allah ya halicci wa dan adam? Sai ya ce min nutfatin khalaqahu faqaddara. Allah ya halicce shi daga digon mani ne, sannan ya kaddarawa halittarsa. Sannan Allah ya ce awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Yana cikin abin da wancan an ya kafa hujja da shi cewa qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akfarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka mi rajula. Yana cikin abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa wajen maganin halitta ɗan adam cewa wala qad khalaqal insana min sulalatin min tin. Kaga ɗan adam ƙasa na farko, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, ni da kai kenan ko? Sana ka sanya mu a matsayin digon mani wani waje wanda yake tabbatacce. Thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idama lahaman thumma ansha'nahu khalqan akara fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudga. Kaga daga digon wa? Digon mani Allah madaukakin sarki ke faɗa. Huwa allazi khalaqakum min turabin thumma min nutfa, wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfa. Kaga sai a faɗa asali, sannan kai ma a dawo a faɗuwa a faɗa asalinka. To tambaya a nan gurin, wayannan ukun in ka cire su, Annabi Adamu da Hawwa'u da Annabi Isa, dala a dukkan annabawa da suka zo duniya, ta wani tsari Allah ya sanya su zo duniya? Ta wannan tsarin na alam yakun nutfatan min maniyyin bi. Ai wannan yasa kowa ya san baban annabi shine Abdullahi ko? Kowa ya san mamarsa ita cewa. Ai yana cikin abin da ake alfahari da shi shine a ce kana da uwa, kana da uba. Uwa da uba kuma an san ai ba a ruwa suke sha ba kawai ɗa ya fito ko kuwa? To yanzu idan mun ɗauka cewa ɗigon maniyi najasa ne, ku fara daga category na farko wajen daraja a wajen Allah. A cikinsu ulul azmi ka cire Annabi Isa kaɗai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da uwa da uba ko bai da su? Annabi Ibrahim yana da uwa da uba ko bai da su? Annabi Nuhu ba? Annabi Musa yana da su. To wa'annan kuna ganin zai yi Allah ya tashi halittarsu sannan abin da zai ɗauka ya halicce su da shi najasa ne? Kuna ganin zai yi? To auna da kanka yanzu. Ai kai dai ma ka san ni yadda ba zan yi musu ba. Asali na yanzu daga ɗigon mani ne, kai ma haka ko? To kai ɗin najasa ne? Eh? Shi yasa Allah ya baka labari akan alaƙar annabawan da mata, sai ya ce wala qad arsalna rusulan min qablika. Ai mun aiko manzanni kafin kai, waja'alna lahum azwajan. Mun sanya annabawan suna da mata. Daga nan sai aka ce wa zurriya. Daga ciya waja'alna lahum azwajan, mun sanya suna da mata, da ce maka wa zurriya, ai ba sai an faɗa maka cewa annabawan na saduwa da matan ba shi yasa aka samu zuriya. Cewa suna da mata daga nan sai zuriya, ai ka san ba samun ƴaƴa bai yiwa sai alaka ta saduwa ta yi me ta shiga. Wannan shine, wannan yasa Allah ya zo kan kuma al'ummomin ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan, sai ya ce wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Kaga Allah shi ya zaɓin muku mata daga jinsi irin ku, sannan daga kuma matan sai ya sanya kuna da ƴaƴa. Kaga ba sai an faɗa ba, sai an ce to sai da kuka sadu sannan aka samu ƴaƴa, sannan da jikoki suka biyuwa. Wa razaqakum min at-tayyibati, sannan ya azurta ku daga ababe masu daɗi. Shi yasa Allah ya ce afa bil batil yu'minuna wa bi ni'matillahi hum yakfurun. To wannan maganar, saboda jahilcin sa da littafin Allah, Sai yake ganin a ce ga mani kaza, to wannan ma kaskanta annabi ne. Ai idan wannan ne kaskanci, a ce an halicci mutane daga abin da kai kake ganin matsala ne, daga nan kaskancin ya kamata yi me? Daga nan ya kamata ya fara. Shi da kansa da ya sa babban riga ya koma ya jingina da kujera, ku tambaye shi daga me aka yi shi, ko kuwa? Daga da abin da ka hukunta, in ka kaddara abin da aka yi ka da shi mai kyau ne, to abin da aka ce an ga annabi da shi mai kyau ne. In ka kaddara tukunna kai abin da aka yi ka da shi ba mai kyau ba ne, to daga nan sai kai hukuncin abin da aka ce an gani a jikin annabi ba mai kyau ba ne. Wannan shine hukuncin da zaka fara ainihin wato yi. Yanzu ɗazu ina da ina saurare, wani ya zo waje na, to ina kunnawa ina saurare, sai ya ji maganin kamar ta girma, amma ina fara mai bayani sai hankalin jikin shi sai ya dawo. Asalin ɗan adam mun ce daga ƙasa. Annabi Adam ba da ƙasa Allah ya yi shi ba? Yanzu ƙasa najasa ce? Yanzu dan an ce ka shigo masallaci an ga wani yanayi na ƙasa a jikinka, sai ya zama matsala? Duk inda ka ga najasa a ƙasa, to ita ƙasar wani baƙo ne ya shige ta ta samu najasa, ba wai dan asalinta wa ba, dan asalinta najasa ne. Kuma da a ce ƙasa najasa ce, Allah ba zai halicci Annabi Adamu da ita ba, sannan kuma ya ce wa laqad karramna bani adama. Mun karramawa, mun karrama ɗan adam. Kun ga rashin fahimtar Qur'ani ne sai yasa yake ganin ai wannan matsala ne, an ma ci mutuncin annabi. To ai sai ka koma Qur'ani, duk annabawan da Allah ya ce ya halicce su ta wannan hanyar, sai ka fara cewa to ai Allah ya ci mutuncin su, dan me zai zo ya halicce su da najasa? Tunda na san akwai mutanen da wannan da yawa shine mahangar su, ko ba gaskiya ba? To wannan magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu da zan tafi a kanta ita ce maganan kogon Hira. Yanzu dan Allah, in ba daƙiƙanci ba, ta yaya za a yi a ce wai mutum ya yadda za a iya gane Ƙur'ani ba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To ya je kogon Hira. Shi Ƙur'ani abin da ya faɗa kawai ya ce garu, idhuma fil gari, ko? To amma shin bari ku ji, ya ƙara cewa akwai kogon Hira ko babu? Wannan maganin kogon Hiran Ƙur'ani ne ya faɗe ta. Shi yasa shi saboda ya san danjar in ya ci gaba da bayyana wasu platform da sunan a tattauna a shi, wallahi za mu zo mai ta inda bai tsammanin za a zo mai bane. Shi yasa rufin asiri, bare koma ya ci gaba da sa babban riga kawai, ci gaba da tada kura. Ka san kowa a gidan shi sarki ne. Bari ku ji abin da yake faɗa a nan gurin da yake.
Wato yau kenan 26 ga watan 3 shekara 2022, gashi mun sauko daga dutsen Hira kenan wanda muka kai ziyara, kuma dukkan sauran bayanai insha Allah za ku same su nan gaba. Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ɗan uwa al'umma na duniya, alhamdulillahi, gashi Allah ya kawo mu ziyara a kogo wanda ake ce ma kogon Hira, wanda inda aka biyo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taho don tseron ran shi, inda Qur'ani ke bada tarihi. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Saboda haka al'umma, wannan wurin shine kogon da ake cewa kogon da aka ce izlu ma fil ghari. To a lokacin da manzon Allah da abokinsu suna cikin wannan kogon ne, kuma in dai wahala ce ta
Kun ga ya faɗa cewa idhuma fil gari, sai ce kogon Hira. Sannan a cikin siyaƙin Allah cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru sani yasnin idhuma, sai ce da manzon Allah da abokin shi. Kaga ya yadda farko kogon Hira. Shi kuma Qur'ani abin da ya ce kawai idhuma fil gari, bai ce Hira ba, algari kawai aka ce. Yanzu kenan ƙara kogon Hira Magana ce ta sunnar Annabi ko ba ita bace? Tunda ya yadda cewa tare da abokin Annabi, yayin da Qur'ani bai faɗi waye abokin ba. Idan na zo na ce maka Abubakar ne, kuma babu sunan Abubakar a cikin Qur'ani, sai ka ce a'a, ƙarya ne, kai baka yadda ba. Ya dai yadda cewa kai abin da Allah ya ce idhuma fil gari, amma yanzu ya ƙara kogon Hira, wanda mu maganar kogon Hiran nan muna da ita a rubuce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin na Aisha a Bukharin da yake zagi, kitabu bada'il wahyi, farko da na Aisha ta faɗa take cewa awwalu ma budi bihi Rasulullahi min alwahyi ar-ru'ya as-salihah, fa kana la yara ar-ru'ya fi an-nawm illa ja'at mithla falaki as-subh, thumma hubbiba ilayhi al-khala. Sai ta ce wa kana yakhlu bi gari Hira'in. Kaga mu yanzu mun samu kai da cikin sunnar Manzon Allah akwai kogon wa? Kogon Hira. To dan Allah muna so ya kawo mana Qur'ani. Allah dai ya ce idhuma fil gari, babu Hira. Wannan hirar da ya ƙara ƙarya yake, a sunnar Manzon Allah ya ɗauko ta. Ba hadisi ba ne? Yanzu a nan gurin ya yadda da hadisi ko bai yadda ba? Kuma gobe ya zo ya zagi Bukhari, ya zagi wa? Ya zagi Muslim. In kuma maganar da aka faɗa bai yadda da abin da ke rubuce ba, to da Allah sai ya kawo mana ayar da kuma da tace idhuma fil gari, sai ta ce kuma Hira'in, sai ya kawo. Izi ya qulu li sahibihi, sanda ya ce wa abokin salata hazan. Duk duniya ka san mu mun yadda akwai wannan abokin na Annabi da suka hijira da shi, amma Qur'ani ya ce mana wane ne? Amma a sunnar Manzon Allah akwai ko babu? Abin da yasa ya ƙi yadda ya fito ya ce wane ne, saboda ya san in ya faɗa ya ce shi ma abokin wane ne, to za fa a datse shi. Ina ya samu? To yanzu ba ta ka gudu baka tsira ba, tunda ka ce kogon Hira, mu kuma mun ce kogon Hiran nan gashi a rubuce a sunnar Manzon Allah. To kai muna jiran ran da zaka kawo ayar da ta ƙara ta ce Hira'i, ko dai mu gode mu goge. Ka san in suka ga ba zai ba su matsala, sai ƙarya ne ko? To sai mu dawo mu ce duk duniya ƙarya ne, ba wani kogon Hira. Wanda kuma kaga ya saba da hankali. Kamar in ce maka akwai wani gari ne sunansa America, saboda bata zo cikin Qur'ani ba, sai ka ce a'a, da ƙarya ne, billahi allazi duk duniya ba wani gari America. Kaga da ka faɗi wannan, wani kai uzurin da zai maka shine ya tashi ya bar gurin, ya san kai ka samu matsala wallahi. Saboda ba yadda za a yi mutum yana ganin abu gashi ƙiri da muzu, kuma ka ce mai billahi allazi ƙarya ne ba abin, ya ci gaba da zama da kai. To daidai yake da wanda zai zo yanzu ya ce ƙarya ne, babu wani kogo sunansa kogon Hira. Amma shi Qur'ani abin da ya ce kai idhuma fil gari. To yadda kaga Allah ya ce idh yaqulu li sahibihi, bai faɗa maka abokin ba sunansa. Mu kuma a sunnar Annabi muna da shi, mun san abokin shine Abubakar. Shi fa a gurin shi yanzu ƙarya ne, ba wani mutum Abubakar. To ko ya yadda akwai wannan mutumin sunansa Abubakar, wanda cikin hadisan da yake ƙaryatawa a nan za a samu, ko kuma mu dawo mu ce to ƙarya ne, ba wani mutum sunansa Abubakar a duniya. Tunda haka yake ko ya zo ya ce wai maganan an kashe wani mutum Husaini ƙarya ne, ya ce haɗa rikici ne kawai. Jawo aya, ina aka ce an yi wai an yi rikici da mutanen gidan Annabi, an kashe wani mutum Husaini? Ya ce ƙarya ne. Jawo ayar kawai. Ya ce ba wanda aka kashe fa, da haɗa rigima ne, haka ya faɗa. To wannan shine abu na biyu. Kaga da a ce da yana ɗauke da Ƙur'ani kamar yadda yake da'awa, ba jaki ba ne ɗauke da dakon Ƙur'ani da da'awar Ƙur'ani, da ya kamata ya gane idhuma fil gari ya ƙara da Hira, ya gane cewa shekara 1000 kafin ya zo duniya da baban shi, maganan kogon Hira rubuce yake a sunnan manzon Allah. Maganar wannan mutumin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani, in bai da sunan a Ƙur'ani, in an datse shi an san cewa abokin shine sai da nawa, sai na Abubakar shine. Sai abu na uku cikin ababen da ya musa shine zancen dabbobi. Bari in kunna wani hadisi da ya kawo yana isgiri, za ku ji in ya kawo yana isgiri, sannan sai mu zo sai mu bashi amsa. Shine hadisin jaki. Bari mu kunna, ai shi yasa shine jakin ai.
Kun san tun muna ce muku Abu Hurairah ya rawaito hadisi, Ibnu Abbas ya rawaito, wani ya rawaito, to yanzu ga kuma magana daga jaki.
Jaki ne. Yana nan cikin Albidaya wan Nihaya, juz'i na 6, shafi na 166. Abin da ya faru shine an ce a yaƙin Haibara manzo Allah ya samu wani jaki.
To in ba cin amana ta ilimi ba, zan kawo. Al-Imam Ibn Kasir a cikin Al-Bidaya wan Nihaya da littafin sa da ya rubuta akan mu'jizojin Annabi. Tun kafin ya kawo sai da ya faɗi cewa wannan hadisin malamai sun yi musu ta fuskar isnadi bai inganta ba. To kafin kai ka zo ka gano, a haife ka a haifi baban babanka, tuntuni malaman hadisi a duniya sun yi aiki sun ce wannan hadisin bai tabbata ba. A babin amana ta ilimi, abin da ba kai ka gano ba cewa ba daidai ba ne, wasu sun riga ka gano. In ka zo ba sai ka fara tabbatar da nasu ba kafin ka tabbatar da naka. Yanzu nuna yake shi wani karatu da wani bincike, to ga wani hadisi ya gano an yi wa Annabi ƙarya. Kuma hadisin ba ma matsala ba ne, kawai ta fuskar isnadi ne. Saboda su ahlus sunna ko abu yana nuna girman Annabi da darajarsa, in dai bai inganta ba, ba ma jingina wa Annabi. Ai yana cikin dalilin rigimar mu da waɗannan mutanen ai. To bari ka ji, su kuma cewa suke wai haushin jin kin mu da Annabi ne yasa duk wata falala in to shi ma ga masu suka yanzu wata falala ce ta Annabi nan za ta tabbata a hadisin jaki. To ya ce ƙarya ne. Kuma yanzu sun an kira kuma an ce wai yanzu yana cikin Muhammadawa. To bari ku ji abin da yake faɗa.
A cikin ganima. Shi wannan jakin fa kallama Annabi sallallahu alaihi wa sallam al-himar, sai manzo Allah ya yi wannan jakin magana. Fa kallama al-himar, shi ma jaki sai ya yi wa Annabi magana. Fa qala lahu, sai Annabi ya tambaye jaki ya ce masu ya sunan ka kai jaki? Qal, sai wai shi jaki ya ce Yazid bin Shihab, ya ce sunana Yazid dan Shihab. Ka ji wanda ke sunan shi Yazid. Sai jaki ya ce kai Annabi, bari baka wani labari. Ka ji wani tatsuniya. Cikin Albidaya wani a gani juzu'i na 6, shafi 166. Jaki ya ce kai Annabi, bari baka wani labari. Ya ce akhraja Allahu min nasri jaddi 60 himara. Ya ce daga cikin tsatson kakanmu sai da ya ce kulluhum lam yarkabuhum illa nabi, cikin su kowane jaki ba wanda yake hawan shi ba annabi ba. Duk daga cikin jakunan nan kowane jaki annabi ne rayu tare da wannan jakin shi ke hawan shi. Ya ce lam yabqa min nasli jaddi gairi, ya ce yanzu ga ya cikin tsatson wannan jakin duka da baki ɗayan 59 sun ƙare, sauran ni kaɗai. In ji jaki. Ya ce wala min al-anbiya ya gairu, ya ce gashi ko cikin annaba kai ma babu sauran wani annabi sai kai. Saboda haka ni Allah ya kawo ni wurin ka ne don in zama kai ne za ka hau ni. Kad kuntu qablaka li rajulin yahudi, ya ce kafin kai hannun wani da Yahudi nake. Wa kana yaji'u badani wa yadribu zahari, kullun yana bari na da yunwa kuma yana yawan bugu. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi wai sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan dake, ya ce sammaituka ya afur, ya ce na sa maka suna, sunanka ya afur. Ya canza mishi daga Yazid ke. Qal, sai da ke ce labbaika, ya ce na gode, kuma ya jinjina yayi ga manzon Allah jinjina. Qala, sai ya ce tashtahi inas, sai manzon Allah ya tambaye wannan da ke ce ya kana son mace? Eh, ba la, sai da ke ce a'a, ba da buƙatar nan. Fa kana Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai sai manzo Allah ya kasance yarkabu li hajatihi, yana hawan wannan jakin duk inda za ya. Da haƙarya cikin Albidaya tatsuniya. Fa idza nazala anhu ba'atha bihi ila babir rajuli fa ya'ti al-bab, ya ce idan manzon Allah ya je da jakin nan ƙofar gidan mutum sai ya sauka, sai ya aika jakin ya ce je ka kwankwasa min gidan nan. Fa ya qara'uhu bi ahlihi, sai ya je ya sa kai ya kwankwasa min gida. Manzon Allah duk inda za ya zai je da wannan jakin sai ya tura ya ce je ka kwankwasa gida, sai shi jakin ya je ya kwankwasa gida. Fa idza kharaja ilayhi sahibu dari, idan mai gidan ya fito zai ya ga ke kwankwasawa, aw ma'a ilayhi an ajaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai mai nuni da shi ya nuni cewa manzon Allah ne. Falamma qubida an-nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka anshi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ja'a ila bi'rin, sai jakin nan ya shiga cikin tashin hankali, ya je gindin wata rijiya, kana da Abi Haisam, ita wannan rijiya ta Abu Haisam ce bin Nabhan, fa taradda fiha, sai je gangara kawai ya fada cikin wannan rijiya, fa farat qabruhu, sai ta zama kabarin shi kawai aka bi da kasa, jaza'an minhu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda raki da tashin hankali ne shiga da rasuwan manzon Allah. Shi ne ƙarshen hadisi.
Dan Allah, al'ummar musulmi, kun taɓa yanzu labari kun gudo ne irin wannan har Qur'ani yayi ya kare ba da wannan labarin? Ai da sai an ga surar shi. Yadda kaga an ga suratul Ankabut ko an yi irin su suratul Nahl. To ka'ida wannan labarin ba da za a yi shi ne da sura cikin Qur'ani, amma ya zama ɗigo ɗaya na ba wani ɗigon da aka yi dan wannan labarin babu shi. Tatsuniya ce kawai, tatsuniya ce kawai da sun yi shaye shayen su ba wanda za su
To kun ji, sai ce tatsuniya ce kawai. To kamar yadda na faɗa, ta fuskar isnadi, cikin ababen da ya kawo na shirme. Yanzu ai a zamanance akwai dabbobin da akan musu training ɗin da ba wai su kwankwasa ƙofa ba, har aiken dabba kasuwa kana iya ta je ta siyo abu ta dawo. Ana yi ko ba yi? To yanzu ana iya wa dabba training a aike ta ta je ta siyo abu ta dawo, sai a ce maka dan jaki annabi ya haushi ya kwankwasa ƙofar gidan mutum ya ishara annabi yana kirmin shi, sai ya zama abin mamaki. To amma ko da yana nuna darajar annabi a hadisin abin da ya kawo, ta fuskar isnadi tunda bai inganta ba, ba za mu jinginawa ba, ba za mu jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Na farko, yadda ya kawo a bugun nawa wanda Ibnu Kasir ya kawo a mujalladi na 9 shafi na 41, da ya kawo hadisul himar, sai ya ce wa qad ankarahu ghayru wahidin min a'immatul huffaz kibar. Ba mutum ɗaya ba cikin malaman hadisi manya sun yi inkarin wannan hadisin. Faqala Abu Muhammad Abdullahi bin Hamid: akhbarana Abu Hussein Ahmad bin Hamdan As-Sajzi, حدثنا عمر بن محمد بن بجير، حدثنا أبو جعفر محمد بن مزيد إملاء، حدثنا أبو عبد الله محمد بن عقبة بن أبي صهباء، حدثنا أبو حذيفة عن عبد الله بن حبيب الهذلي عن أبي عبد الرحمن السلمي عن أبي منظور قال. Sai kawo hadisin. Amma Ibnu Kasir tun kafin ya karanto hadisin sai da ya faɗi cewa wa qad ankara ghayru wahidin min a'immatil huffaz kibar. A babin amana ta ilimi, da Allah bai kamata ya ce wannan hadisin kafin in fara cewa bai tabbata ba, Ibnu Kasir ma ya ce bai tabbata ba. To sai ya nuna cewa kaman a'a, shi ya gano. Sannan in ka sake tafiya littafin shi Mu'jizatin Nabi, mu'jizojin annabi, wanda aka ciro daga littafin Bidaya wan Nihaya, a mujalladi na 1 shafi na 173, abin da ya ƙara kawowa kenan cewa kada an kara gairu wahidin min al-huffaz al-kibar. Sannan in ka tafi littafin Al-Misbahul Mudi fi kitabin Nabi al-Ummi wa rusulihi ila al-muluk al-ard min arabiyyin wa ajam na al-mu'allim Muhammad aw Abu Abdullahi bin Ali bin Ahmad bin Abdurrahman bin Hassan al-Ansari Abu Abdullahi Jamaluddin bin Hadida, wanda ya rasu hijira 773, a mujalladi na 1 shafi na 261, da ya kawo wannan sai ya ce wa ƙala, sai ya ce hada hadithun garibun, sai ya ce wa fi isnadihi ghairu wahidun min al-majahili min al-majhulina. Kaga a cikin isnadin akwai mutanen da duk duniyar ilimin hadisi babu wanda ya san su. A ƙa'ida kuma dama ai shine dalilin da yake sa a samu wanda ya tabbata, a samu wanda bai tabbata ba. Yanzu Malam Sha'ibu, idan na zo wani na ka zo ka ce na faɗi magana, ai abin da za a bincika hanyar da maganar ta zo, ko kuwa shine isnadi dama, silsila na mazaje, ko? In aka biyo silsilar wanda kai ka ce ya faɗa maka magana daga wane ne zuwa wane zuwa wane zuwa wane zuwa wane, sai aka samu duka mutanen kirki ne, ba matsala, magana ta tabbata. Ko aka ce a'a, da ka ce wani ya zo ya ce kai magana wane ya faɗa maka, da aka zo ana bincikawa sai Malam Ibrahim ya ce, sai ka ce ai shi ya faɗa maka, sai aka bincika ai ko zamani ma ba ku yi ba, ballantana ya faɗa ma. Kaga magana ta samu matsala. Wannan fa saboda a tsara addini ake yin haka. Sannan in ka sake tafiya littafin Imta'ul Asma bimali bin Linnabi min al ahwali wal amwali wal hafadati wal mata na Ahmad bin Ali bin Abdul Qadir Abul Abbas Al Husaini Al Ubaidi Taqiyuddin Al Maqrizi, wanda ya rasu 845, da ya kawo sai ya ce wa qad ankara Ibn Hibban hadha al hadisa. Ibn Hibban ya inkarin wannan hadisin. Wa qala Ibn al-Jawzi, ya ce Ibn al-Jawzi ya faɗa, ya ce la'ana Allahu man wada'ahu, Allah ya tsine mu wanda ya kirkiri wannan hadisin na ƙarya jingina wa annabi.
Kenan yanzu kaga kafin shi yayi magana, tunda abun bai inganta ba ta fuskar isnadi zuwa ga Annabi, malamai sun musa wannan kafin shi ko ba su musa ba? Sun musa. Ɗaya kenan. Na biyu, mu dawo cikin isnadin hadisin, mu kaddara duk wannan abu da aka faɗa na mu'ujiza na jaki na waye yayi magana da Annabi, ai ba abin ban mamaki ba ne, saboda shi dai jaki, in ba dan shi ma jakin ba ne, to yana cikin abin da Qur'ani ya faɗa. Kaga abu ne sananne. Allah ya faɗa mana cewa okal ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu qala kam labith qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Sai Allah ya ce wanzur ila himarika, ka kalli jakinka, wali naj'alaka ayatan linnasi, yadda za mu sanya ka da jakin ku zama aya gawa ga mutane. Ashe dama Allah yakan iya ajiye jaki dan ya sa shi ya zama aya gawa, aya ga mutane. Me ke nuna haka? Wanzur ila al-idami kayfa nunshizuha summa naksuha, ko kayfa nunshizuha summa naksuha lahma. Kaga jakin ya zama ƙwarangwal dan a sanya shi ya zama aya, aka ce ya kalli yadda zai zo ya haɗe. Shi yasa kaga Allah sai ya ce wal khayla wal bigala, sai ya ce wal hamira litarkabuha wa zina. Sannan ya ce wa qasud fi mashika waghdud min sautik, sai ya ce inna ankara al aswati la sautul hamir. Ashe kenan in ba dan shi ma jakin ba ne, ashe Qur'anin da ya ce ya haddace yana sane da ma'anarsa, yayi ishara akan jaki Allah na iya ajiye shi ya zama aya ga mutane. Wannan yasa kaga Allah da zai ba da misali wani gurin sai ya ce masalul ladina humilu tawrata thumma lam yahmiluha, Allah sai ya ce ka masalil himari yahmilu asfara. Kaga kaman jaki ne ɗauke da tarin tirin littattafai. To sai guri ɗaya da Allah ya yi amfani da humur, bama lahum an tadhkiratu mu'rin ka annahum humurun mustanfara, wanda wayannan kaga jakunan daji ne ko. To mu dawo yanzu, dukkan kowace al'umma da ka sani Allah ya faɗe ta cewa al'umma ce misalin mu. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi. Kaga wa ma min dabbatin fil ardi, wacce ke taka ƙasa kenan ko, wala ta'irin yatiru bi janahihi, ba wani tsuntsu da ke tashi da fiffike. Allah sai ya ce illa umamun amsalukum, dukkan su al'umma cewa misalin ku, tana da shugabanci da jagoranci da komai, kuma tana magana. Kai ne Allah bai baka ikon ta ji me suke cewa, ko ba haka ba ne? Me ke nuna cewa suna magana? Wannan yasa kaga Allah da ya tashi sai ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'i. Allah shi ya halicci kowace halitta da take taka ƙasa da ruwa. Kaga ruwan namani, sai ya ce fa minhum man yamshi ala batnihi, kaga kamar dangin macizai, wa minhum man yamshi ala rijlaini, akwai wanda ke tafiya da kafa biyu, dan adam da ire-iren su. Wa minhum man yamshi ala arba'i, akwai wanda yake tafiya da kafa nawa? Allah sai ya ce ya khluqu ma yasha'u, Allah yana halitta abin da ya ga dama. Shi yasa wasu halittun sai kafafun nasu yafi huɗu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. To mu ɗauki Qur'anin, ai mun san cewa Annabi Muhammad yana gaba da kowa ko? Annabi Sulaimanu da Annabi Dawuda sun kai manzon Allah ne? Da wannan ne malamai suka ce duk wata mu'jiza da ka san Allah ya ba wani annabi, to shi annaba da aka tashi tattara mai nashi duk nasu duka aka yi shi kadai. Allah da ya ce wala qad atina Dawuda wa Sulaimana ilman wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Allah sai ya ce wa warisa Sulaimanu. Da Annabi Sulaiman ya gaji Annabi Dawuda, me suka ce? Wa qala ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, me suka ce? Wallimna mantiqat tayr, an sanar da mu magana tsuntsaye. Kana ganin zai yiwu a sanar da Annabi Sulaiman da Dawud da maganan tsuntsaye da dabbobi, sannan manzon Allah ya zama tobe da rabu a wannan? Inna hadha lahu al-fadl mubin. Kaga sai Allah ya ce wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinn wal insi wat tayri fahum yuzun hatta idza ataw ala wadin namli, har sai da ya kusa zuwa gidan turuwa, qalatin namla, turuwa yanzu Qur'ani ya tabbatar da cewa suna magana ko ba sai? Ya ayyuhan namlu, ya ku taron tururuwa, udkhulu masakinakum, kowa ya shiga gidan shi.
La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu, kada Sulaiman ya zo ya tattaka ku da rundunar shi, hum la yash'urun, ba ku sani ba. Da ta yi wannan maganan, Allah sai ce fatabassama dahikan min qawliha. Sai Annabi Sulaiman ya dariya saboda maganar da ta yi yaji, dan me sa a jin ne ya ga damar Annabi Sulaiman ya ji. To inda a ce wannan abin ya inganta, sama da haka ma in an ci ya tabbata daga Annabi, wallahi za mu tabbatar mai. Kuma za ka ji, kaga lokacin da ta faɗa, alama ne yadda Allah ya ce illa umamun amsalukum, yadda kuke magana su mawa saka suke yi, amma Allah ne bai ga dama ba ka ji magana. To yadda kake magana, shi ma jaki yana magana. In Allah ya ga dama, in jaki ya magana ka ji, wallahi za ka ji. Tun daga Annabi Sulaiman ya ce ullimna mantiqat, ga tururuwa ta yi magana ya ji. Wannan yasa kaga da ya gode ma Allah daga ƙarshe, wa tafaqada at-tayr, ya binciki tsuntsu, fa qala, ya ce mali la ara al-huda huda am kana min al-ga'ibi. Me yasa ban ga al-huda huda ba nan? Sai ya ce la u'adibannahu adaban shadidan, sai na mai azaba mai radadi, aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni, ko ya zo min da hujja mabayyana. Da alhuda huda ya dawo, fa makatha ghayra ba'id, sai ya zauna ba nisa. Fa qala, sai ya ce ahattu bima lam tuhit bi. Yanzu suna magana ko ba sa yi? Na san abin da baka sani ba. Waji ituka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo maka da labari na tabbas daga garin Saba. Sai ya shiga bashi labari, inni wajadtu mar'atan, naji na samu wata mace ne, wa qaumaha, da mutananta, yasjuduna lishamsi min dunillahi, suna bautawa rana ba Allah ba. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu mugun aikin da suke, fasaddahum anis sabil fahum la yahtadun. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Kaga labari ya bashi, shi yasa yana gama sai ya ce qala sananzuru asadaqata am kunta minal kadhibin. Yanzu wannan ya faru ga Annabi Sulaimanu, sai a ce sama da haka ya faru da Annabi, wani ya ce a'a a'a, kai bai tabbata ba ta fuskar isnadi, ba za mu jingina Annabi ba, amma sama da hakan zai faru kuma za mu kawo. Kaga sai ya tashe shi ya ce masa idhab bi kitabi hada fa alqih ilaihim thumma tawalla anhum fanzur. Yasa na ce muku jaki ne, shi ma jakin ne. Yadda ya ɗauko hadisin jaki, shi ma jakin ne. Shi yasa kaga Allah ya ce wa Annabi Dawud, ya ce isbir ala ma yaquluna wa dhkur abdana Dawud dhal aid innahu awwab. Allah ya ce inna sakharna aljibala ma'ahu, mun hore duwatsu tare da Annabi Dawuda, yusabbihuna bil ashi wal ishraq. Kaga suna tasbihi tare da shi safa da yamma. Wa tayra mahshura kullun lahu awwab. Idan suna tasbihin yana ji ko bai ji? Allah ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Wannan teburin yanzu da wannan littafin da wannan kyamarar nan, Allah ya ce suna tasbihi, amma walakin la tafqahuna tasbihahu. Wallahi ba kwa gane me suke faɗa ne, amma tunda Allah ya ce suna yi, domin yadda suna yi. Shi yasa muka ce wannan hanya in aka ɗauke ta, har Qur'anin ma sai an ƙaryata shi, tunda Allah ya ce ne wa in min shay'in, babu wani abu face yana tasbihi da gode ma Allah, amma ku ne ba kwa fahimta. Wani tunda bai gane ba, bai ji ba, zai ce to billahi allazi ƙarya ne. In dai suna yi, to ya kamata mu ji, ya kamata mu ji. Shi yasa kaga idan Allah ya ga dama cikin rundunar shi, yanzu ai yana cikin abin da ya nuna mu'jiza tun kafin Allah ya aiko Annabi a matsayin irsahatu, da aka turo giwaye za su zo su rusa garin Makka. Ba yana cikin abin da Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil ba, alam yaj'al kaydahum mi wa arsala alaihim tayran mi. Kaga Allah da ya tashi wa'ancin tsuntsaye turo musu jama'a jama'a, tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin mako. Kaga da tsuntsaye Allah ya amfani wajen tarwatsa wancan ainihin wato rundunar. To mu dawo cikin hadisai ingantattu. Kaga wancan mun ce bai tabbata ba ko? To yanzu a ka'idar yan ɗariƙa, tunda wancan hadisin yana nuna mu'jizar Annabi, jaki yayi magana da Annabi, ya tabbatar da shi ne cikamakin annabawa, in ka ce bai inganta ba, sai su ce to maƙiyin Annabi ne kai. Amma ga wani yanzu ya ɗauko hadisin ya yi izgiri, ya ce bai inganta ba. Da Ahlus sunna ne suka ce bai inganta ba, da sun mai sun musu cewa maƙiya Annabi ne su, duk abin da aka faɗa na falalar Annabi sai sun kore. Hadisi ya zo cikin littafin Sahih Ibn Hibban, Wanda ya kawo shi, zikiru shahadati zi'ibi, ambatan shaida kirkeci, li rasulillahi ala sidqi risalatihi, ga manzon Allah akan gaskiyar manzancin manzon Allah. Ya kawo shi hadisi 6494, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, cewa bainama baina ra'a ra'in yar'a bil harra idh arada zi'ibun lishatin min sha'ihi. Wata rana makiya yana kiwo a ɓangaren harra, kawai sai ga wani kirkeci ya kawo farmaki akan akuyoyinsa. Faja ar-ra'i yas'a fantaza haminu, makiyayin ya zo da sauri ya ƙwace wannan akuyar da kirkecin ya kama. Faqala lirra'i, sai shi kirkecin ya tsaya ya ce: "Ala tattaqillaha? Yanzu ba za ka ji tsoron Allah ba? Tahulu baini wa baina rizqin saqahu Allahu ilayya, zaka kange tsakanina da arzikin da Allah ya koro min dan in ci?" Qala ra'i, sai makiyayin ya ce: "Al'ajab lizib, abin mamaki kirkeci, wa zambu muqi'un ala zambihi zanabihi." Shi kuma kirkecin ya zauna ya miƙe kafafunsa, sannan ya kuma shimfiɗa bindinsa. Da ya shimfiɗa bindinsa ya ce: "Yukallimuni bi kalamil insi." Mutumin ya ce: "Ka kalli kirkeci yana mun magana irin magana da mutane." Qala dhi'bu lirra'i, sai wannan kirkecin ya ce wa wannan makiyayin: "Ala uhaddithaka bi a'jaba min hadha? Ni da nake magana in faɗa maka abin da yafi wannan ban mamaki?" Sai ya ce masa eh. Sai ya ce: "To, hada rasulullahi bainal harratayn, ga annabi nan Allah ya aiko shi tsakanin ku, yuhaddithu an-nasa bi anba'i, yana ba mutane labarin ma qad sabaqa, abin da ya gabata, amma kuma kuka ce ƙarya yake." Fasaqar ra'i sha'ahu ila al-madina. Yace in ni ina kirkici in yi magana kaga abun ban mamaki ne, to ai ba ni ba ne ban mamaki Allah ya taso mutum a cikin ku, ku ce wannan mutumin ƙarya yake, kirkeci. Kuma wannan hadisi ne ingantacce, ya inganta. To yanzu ka ce ƙarya ne wannan saboda kaza, ai yadda Qur'ani ya nuna cewa tsuntsaye da dabbobi na magana da Annabi Sulaimanu, idan za a yi magana da shi Annabi Sulaimanu, in dai annabi na gaba da shi, min babi aula tsuntsaye da dabbobi su magana da manzon Allah fiye da Annabi Sulaimanu. Ba haka ba ne? To shine fasaqar ra'i sha'ahu ila al-madina, sai koro dabbobin sa ya taho Madina. Fazawara hafi zawiyatin min zawaha, ya kewaye kononin Madina. Da ya kewaye kononin Madina, sun madakala ala Rasulillah, ya shiga wajen manzon Allah. Fa qala lahu, sai ya ce masa ma qala dhibu, mai kirkeci ya ce. Fa kharaja Rasulullah wa qala lirra'i: "Qum fa akhbir." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ce ma wannan makiyayin: "Miƙi ka ba su labari." Fa akhbara an-nasa bima qala dhi'b, ya ba mutane cewa ga yadda suka yi da kirkeci a daji. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce: "Sadaqar ra'i." Wannan makiyayin abin da ya faɗa kafin ma ya zo ya sanar da ni, Allah ya sanar da ni abin da ya faru. Sai manzon Allah ya ce: "Ala, ku saurara, min asharatis sa'a." Kuma na rantse da Allah, tunda annabi ya faɗa, ku jira. Wannan maganar da muke yi ba dai ana taskace ta ba. Kai, hatta fa wannan da'awar tasu fa da suke na cewa hadisan annabi ƙarya ne, ai mu shine abin da ya tabbatar mana da maganar annabin gaskiya ne, dan annabi ya ce za a same su kuma an same su. Da annabi ya ce za a same su ba a same su ba, kaga maganar annabi ta zama ƙarya. Amma tunda annabi ya ce za a samu mutumin da nan gaba za a karanta mai hadisin annabi ya koma ce shi bai yadda ba, to kaga shi kenan. To shine sai annabi ya ce za a samu kalamus siba'il insa, maganan dabbobi ga mutane. Wallazi nafsi biyadihi, manna Allah ya ce na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, la taqumu as-sa'atu hatta tukallima as-siba'u al-ins. Alƙiyama ba za ta tsaya ba, nan gaba sai kaga dabbobi suna mutane magana. Wa yukallimu ar-rajulu na'alahu, mutum zai iya magana da hancin takalminsa. Ai yatahaddatha ribatul hida'i ma asahibi bima mashat ilayhi rijlu. Nan gaba takalminka sai ya zo yana ba da labarin ina ka je. Wa adabata sautihi, shine ya'ani bima ahadathat yadahu, hannunka sai ta zo nan gaba tana ba da labarin ina ka je. Wa yukhbiru fakhidhuhu bi ahadith ahlihi ba'dahu.
Nan gaba cinyar mutum sai ta zo tana ba da labarin abin da ya faru idan iyalan shi ba sa nan. Ko haka manzon Allah ya faɗa, ya ce zai faru, sallallahu alaihi wasallama. Allah ya faɗa a cikin Qur'ani, ya ce wa idza waqa alqahum dabbatan min al-ard tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina. Kaga wa idza waqa al-qawlu alaihim yaushe ne? Kaga dole ka yadda wannan nan gaba ne, yana cikin ashratus sa. Allah ya ce akhrajna lahum dabbatan, za mu fito musu da wata dabbar da tukallimun nasa, tana magana da mutane, annan nasa kanu bi ayatina la shi yasa mala wani yake cewa to tunda annabi ya faɗa, ya ce daga cikin alamar tashin kiyama nan gaba dabbobi za su yi magana, sai ka turke rago da safe ka je yana maganar tuya, za a ba mu dusan ne ko ba za a ba mu? An fahimta yi? Kaga wannan ya inganta an yi, to wannan da ya inganta sai mu tabbatar wa da annabi, kuma yana tabbatar da mu'jizar manzon Allah ne. Ɗaya kenan. Sannan kalamun nakala, maganan itacen dabino. Al-Imam Darimi ya kawo cikin Sunan Darimi, babu ma ukrima an-nabiyyu min haninil minbari, babin abin da ke magana karrama annaba da aka yi na kukan kututturin dabino. Yanzu fa shi a wajen masussuka tare da 'yan ɗariƙu za su iya faɗar wannan a matsayin mu'jiza ga annabi, kuma ya inganta, amma a gurin shi wannan duk ƙarya ne, tatsuniya ne, tatsuniya ne ya kawo shi. Sannan Ibnu Hibba, Ibnu Khuzaima, babu zikril illa allati laha hannal juz'u, babun faɗar dalilin da yasa kututturin dabino yayi kuka inda qiyamin nabi alal minbari, lokacin da annabi ya tsaya akan minbari, wa sifatin minbarin nabi wa adad darajihi, da kuma sifar mimbarin annabi da matattakala nawa yake da shi, wal istinad ila shay'in idha khataba ala al ardi, da kuma dogaro akan wani abu idan mutum ya abin nan. Sai kawo hadisin Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana tsayuwa ranar Juma'a, sai jingina bayansa akan cikin kututturin dabino a masallaci wa mutane huɗu ba. Fada'ahu rumiyun, sai wani mutum Rum ya zo, faƙali, sai ce ala asna'u laka shay'an ta'qudu alaihi wa kana qa'imun, bazan yi maka wani abu wanda zaka dinga jingina gare shi ba, annabi yana tsaye. Fa sana alahu minbaran lahu darajatan, sai annabi ya masa, sai ya annabi minbari yana da matattakala biyu, wa yaq'udu ala salisa, sai yana zama akan ta uku. Falamma qa'ada nabiyullahi ala dhalika al-minbari khara al-juz'u ka khur as-sawri. Lokacin da annabi ya dawo ya daina amfani da wannan kututturin dabinan, yana amfani da mumbarin, sai kututturin dabinin ya kuka hatta irin kukan da ɗan maraƙi ke yi. Ba Allah ya ce fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwarun ba? To khara aljiz'u ka khuwar sauri, irin kukan da namijin saki, hatta tardal masjidu huznan ala rasulillahi sallallahu, har sai da masallaci ya girgiza saboda kukan da yake akan manzon Allah. Wa nazala ilaihi rasulullahi min al-minbar, annabi ya sako daga minbari, faltadamahu wa huwa yakhur, annabi ya lallashe shi yana kuka. Falamma altadamahu rasulullahi sakana, lokacin da annabi ya zo yana lallasan kututturin dabino. Sun maƙala, sannan manzon Allah ya ce wallazi nafsi, ba dan da na lizimce shi ba na lallashe shi, lama zala hakaza ila yawmil qiyamati huznan ala rasulillahi. Wallahi da sai ka taso yanda ka je Madina ka ji yana kuka saboda bakin cikin ya rasa annabi, ya daina hawan shi kudu ba akan shi. Kuma wannan hadisin ya inganta. Fa amara bihi rasulullahi fa dufina, sai annabi umarni aka rufe wannan kututturin dabina. Kaga wannan ya inganta. Yanzu a gurin yan ɗariƙa da musussuka ya ce duk irin wannan tatsuniya ne, ƙarya ce ka. To su a gurin su yanzu duk da ya ƙaryata wannan, ya ce ƙarya ne, to kuma masoyin annabi ne. Kaga wannan ya tabbata, ya tabbata da isnadi ingantacce. To wannan da ya tabbata shi za mu tabbatarwa da annabi. Abinda duk zaka kawo wanda bai da isnadi bai inganta ba, za mu ce maka bai inganta ba. Su kuma matsalar su kenan. Sannan maganar raƙumi ga manzon Allah sallallahu alaihi, al-Imam Abu Dawuda ya kawo babu ma yu'maru bihi min al-qiyam ala ad-dawabi wal baha'im, hadisin Abdullah bin Jafar ya ce ardafani Rasulullahi sallallahu khalfahu zata yawmin, annabi ya dora na a bayana, Abdullahi bin Jafar ya ce a bayan shi, ya annabi ya ɗora shi a baya za su yi tafiya. Fa sarra ilayya hadisan, sai ya faɗa min wata magana, ya ce ala uhaddithu bihi, la uhaddithu bihi ahadan, ba zan ba kowa labari ba daga cikin mutane. Wa kana ahabbu mastatara bihi Rasulullahi li hajatihi, ya ce kuma cikin abin da annabi ke so in buƙata ta kama ya kewaya inda ya fi duhu, inda kowa bai ganin shi. Yace sai ya shiga wata gona ta cikin mutanen Ansar da take da yawan dabinai. Falamma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yana shiga wannan gonan kawai sai annabi ya ga wani raƙumi. Yana shiga da ya ga wannan raƙumin, hanna wannan raƙumin da ganin manzon Allah kawai sai bege akan annabi. Wa zarafat ainahu, sai idan raƙumin ta fara zubar da hawaye. Fa atahu annabi sallallahu, sai annabi ya zo, fa masaha zifrahu fa sakata, sai manzon Allah ya shafa fuskar raƙumin nan, sai ya shiru, sai daina kuka. Fa qala, sai manzon Allah da ya dawo cikin mutane sai ya ce: "Man rabbu hadal jamal? Liman hadal jamal? Wa yake da wannan raƙumin?" Faja'a fatan min al-ansari, sai wani matashi ya zo, fa qala li: "Ya Rasulullahi," ya ce, "raƙumina ne." Fa qala, sai manzon Allah ya ce: "Ala afala tattaqillaha fi hadhihi al-bahima? Yanzu ba za ka ji tsoron Allah akan wannan raƙumin ba, allati mallakaka Allahu iyaha, wadda Allah ya mallaka maka?" Yace: "Fa innahu shaka ilayya annaka tuji'uhu wa tu'libuhu." Yace lokacin da naje na same shi, da ya gani yana bege yana kuka, faɗa min yake cewa ga irin azabtar da shi da kake, kana ji mai ciwo, kana gajiyar da shi, kana wahalar da shi. Yanzu wannan ba mu'jiza ba ne ga manzon Allah? To yanzu a gurin masussuka wannan duk ƙarya ne, tatsuniya ne, labarin ƙarya ne. Mu kuma wallahi ya inganta, ya tabbata wannan da isnadi ingantacce, wannan ya faru. To sai kai mu ƙarana wancan. Shin Annabi Sulaimanu zai yiwu a ce yana da karama da mu'jiza ta magana da dabbobi da tsuntsaye, amma annabi bai da ita? In annabi yana da ita, dole ne sai Qur'ani ya faɗe ta. In aka ruwato ta a sunnar Manzon Allah, ta tabbata ko bata tabbata ba? In ka ce sai abin da Qur'ani ya faɗa, yanzu Qur'ani ya tabbatar da cewa Annabi Sulaiman yana da wata mu'jiza ta magana da dabbobi wadda annabi bai da ita. In ko akwai inda annabin yayi magana da dabbobi da tsuntsaye a Qur'ani, to sai ka kawo mana. Dan cikin biyu dole sai an yi ɗaya. Ga taslimu shajara, maganan bishiyoyi. Balaraban ƙauye ne fa annabi ya gan shi, ya ce masa: "Ina za ka je?" Ya ce: "Garin mu zan je." Ya ce: "Ba zan kira ka zuwa ga abin da yake shine mai mafi alkhairi ba?" Sai ya ce: "Wani abu ne mafi alkhairi?" Sai ya ce: "Ka da ni ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni ɗan saƙo ne daga wajen Allah." Sai ya ce wa manzon Allah: "Wannan da'awar da kake, waye zai maka shaida a kanta?" Sai ya ce: "Waccan bishiyar ga ta can a bakin rafi, za ta mun shaida ni manzon Allah ne." Sai ya ce: "To in haka ne, ka ce ke bishiya, taso ki taho, annabin Allah na kiranki." Manzon Allah ya ce: "Bishiya, taso ki taho." Yana kallo balaraban wannan bishirin ta jawo daga can ta zo gaban manzon Allah, ta tsaya, ta ce: "Assalamu alayka ya Rasulullahi." Ta ce: "Amincin Allah ya tabbata gare ka ya ma'aikin Allah." Ya ce, annabi ya ce ta koma, ya ce ta koma. Ai a lokacin ne ya ce: "Ka ban dama in maka sujjada." Annabi ya ce ba a yi ma kowa sujjada an ba Allah ba. Duk gashi nan yan ɗariƙun nan suna karantawa cewa ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilaiha ala saqin mai bila qadami ka annama satara satara lima katabat furuquha min badi'il khatt bil laqami. Amma wannan abin da mai Alburda ya gina baiti akan shi, hadisai ne da suka inganta na zuwan bishiya ta tabbatar da manzancin annabi, ta masa sallama. To a gurin masussuka wannan duk ƙarya ne, tatsuniya ne, bai inganta ba. Sannan bayan wannan, dutse yewa annabi sallama, sannan ya girgiza saboda san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gashi nan cikin Sahihu Muslim, babu fadl nasbin nabi wa taslim al-hajar alaihi qabla an-nubuwa. Tun kafin Allah ya aiko manzon Allah, dutse ke masa sallama. Jabir bin Samra yake cewa manzon Allah ya faɗa mana, ya ce: "Inni la a'rifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya qabla an ub'atha, inni la a'rifuhu al'ana." Manzon Allah ya ce: "Wallahi na san wani dutse a Makka kafin Allah ya aiko ni, gab da Allah zai aiko ni, dutsen yana min sallama, kuma ina gane dutsen yanzu." Wannan abun mamaki ne. Mutanen Annabi Musa da Allah ya ce su yanka ɗan maraƙi don a gano wanda ya mutu, Daga ƙarshe Allah ba madaukakin sarki ya ce fa qul nadribuhu bi ba'di hawa kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum me la'allakum taqilun. Allah ya ce summa qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, saboda wa inna min al-hijarati, kaga zuciyar da ta lalace, Allah sai ya ce kamar dutse, ya ce kai gara ma dutse da ta, saboda wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru, akwai dutsen da zaka ga ya fashe ruwa na fitowa. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, wancan korama wannan ruwa. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah, akwai dutsen da zaka ga wani ya bantaro daga cikin dan uwansa ya faɗo saboda ganin girman Allah subhanahu wata'ala. To duk wannan yana ciki. Da gobe alkiyama mu sake koma Qur'ani. Allah ba ya ce wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila an-nari fa hum yuzuna ba? Ranar da za a tattara makiya Allah a haɗu gaban Allah, hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malu. Idan an zo da jinsu da ganin su da fatar su, sai ta yi shaida a gaban Allah akan abin da suke. Wa qalu, za su ce lijludihim, ga gangan jikin, lima shahidtum alaina, dan me za ku ba da shaida akan mu a gaban Allah? Qalu, za su ce an taqana Allahu allazi an taqa kulla shay'in. Kaga in ba dan jaki ba ne bai gane Qur'anin, kenan ya gane Allahn da ke saka kai furici shi ke ganin dama duk abin da baka yi tunani ba kuma ya sa shi magana. Shi yasa gobe alkiyama sai a zo bakin da ka saba magana da shi a duniya sai a ce bakin ya shiru, abin da bai saba magana ba sai a ce yayi me, yayi magana. Shi yasa idan gaban suka ba da shaida, wa qalu juluduhum, za su ce wa gaban lima shahidtum alaina, dan me za ku ba da shaida akan mu? Qalu, sai su ce an taqana Allahu alladhi an taqa kulla shay'in, Allah da ke ba kowane abu daman ya furici shi ya ba mu dama ce mai magana a yau. Wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Shi yasa Allah sai ya ce al yawma nakhtimu ala afwahihim, a yau ne za mu rufe bakin. A ƙa'ida me aka saba yin magana da shi? Baki. Da Qur'ani sai ya ba da labarin cewa gobe alkiyama ba bakin ba ne zai yi magana. Wa tukallimuna aydihim, me zai yi magana? Hannu. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Allahn da yake da iko ya hana bakinka magana ya ba hannunka dama ya magana, shi ke da iko duk dabbar da ya ga dama ya sa ta yi wa manzon Allah magana, kuma manzon Allah ya ji magana kuma ya ba ta amsa in tana buƙata. Ai ba kai ba ne ki ba. Shi yasa Allah ƙasa kanta ya ce idza zulzilatil ardu wa akhrajatil ardu, me ina ka girgiza ƙasa girgizawa, ƙasa za ta fitar da abin da ke cikin ta na nauyi. Wa qala al insanu, dan adam in ya fito ya ga ta canza zai ce malaha ko? Wa qala al insanu malaha. Allah sai ya ce yawma idin tuhaddisu, ranar da ƙasa sai ta ba da labarin duk abin da aka yi a kanta. Kenan ƙasa za ta yi magana ko ba za ta yi ba? Wallahi wannan labarin ba dan Qur'ani ba ne, ta za su yi ƙarya ne. Bi anna rabbaka awhalaha, saboda Allah ne zai mata izini ya ce i bayanin me faru akan ki. To Allah da ke da iko ya ba ƙasa ta yi magana, Allah da ke da iko bakin da ka saba magana a ce ya rufe, hannunka da ba shi ke magana a duniya bai ce ya magana. Ai ka san shi yake da iko duk dabbar da ya ga dama tana magana, wanda aka so a bashi daman ya ji maganan sai ya ji, ko ba shi ba ne? To mu a gurinmu wannan ya tabbata. Kaga shi yasa na ce muku jaki ne dawa yana ganin ya gane Qur'ani, kuma na rantsi da Allah bai gane ba, yana da aure ya gane. Lokaci yayi, amma bari in ƙara da matsala guda ɗaya ta zama ta ƙarshe. Yanzu lokacin da aka zo maganan gemu, lihiya, in ka kalli fuskar shi zaka ga kaman fuskar karuwa. Akwai wanda suna da uzuri na aiki saboda yanayin ƙasar da suke rayuwa tana rayuwa akan wani tsari ko wanda hatta ƙasashen Turai can yanzu da Amerika da Ingila akwai guraren da sun bari cewa ko aikin post kake kana da damar ka ajiye mu. Ba haka ba ne? Eh, a nan ɗin ma haka ne. Kuma in kana karanta sifar annabi, ba wanda ya karanta sifar manzon Allah ba a ce maka annabi kastul lihiya ba, yana da cikakken wa. To dan ya ba kan shi kariya, saboda da shi da malamin nasa na nan, wannan dan tasha yanzu zagin da ya zo yana wa su malam Sani Yahaya, uwarka yar kaza ce. In ba ɗan tasha ba, yoshi ana maganan ilimi da hujja mutum ya zo yana wannan zage-zage? To bari ku ji abin da ya faɗa kan aski gemu.
Saboda haka da gemu da gashin kai duk ɗaya ne. Tarihin da za ka kawo na Annabi Haruna, ai ce la ta kun bili ya ci wala bi rasiya. Ka kan man gemu, ka kan man kai. Kaga kenan in ka ce dalilin wannan wai haramun ne aske geme, to aske kai ma ya zama haramci. Tunda duk tare aka kawo bayani.
Kun ji abin da ya ce? Da gemu da gashin kai duk hukuncin suwa. Sai mu ce maka ƙarya kake, baka gane Ƙur'ani ba. Da ka gane Ƙur'ani, da ba za ka ba gemu da kai duk hukuncin su ɗaya ba. Kalman arra'asu gabaki ɗaya maddodinta Ƙur'ani ya faɗe su guri guda 18 ne, da mafradin da jam'in. Allah ya ce fa man kana minkum maridan aw bihi azam min ra'sihi fa fidyatun min siyamin, ɗaya. A suratu Yusuf Allah ya ce guri na biyu, wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min. Sannan na uku shine ya sahibai sijin amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fayuslabu fata'kulu at-tayru min ra'si. Kaga nan ra'asi yana nufin shi kan koda ba gashi ko? Tunda nabiyin da ya mafarki cewa wa amma al-akharu, na biyun fayuslabu fata'kulu at-tayru min ra'si, kaga kan za su ci koda bawa ba gashi. Sannan sai wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi, da kuma qala yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Sannan qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su min shayba thumma sabbu fawqa ra'si min hamim min adhabil hamim. Sannan waɗannan su ne mufradin guda bakwai. Sannan wala tahliqu ru'usakum ko. Sannan falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wala tuzlamun wamsahu bi ru'usikum muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum hawa fa sayungiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu طلعها كأنه رؤوس الشياطين ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. Sannan هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. Sannan ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم آمنين محلقين رؤوسكم وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم. Kaga guri guda goma sha nawa? 18 a Qur'ani. To mu sake komawa Qur'anin da wannan makarecin ya ƙarya ce da gemu da kai duk hukuncinsa ɗaya. Na farko dai akan faɗi kai ya ɗauki hukuncin kan haɗe da gashi. Na biyu akan faɗi kai ya faɗi hukuncin kan koda bai ɗauke da gashi. Allah Maɗaukakin sarki da ya zo magana akan annan aya ta ƙarshe, kaga ai cewa aka yi in an ce musu ta'alau yastaghfir lakum rasulullah, Allah ce wa lawwaru ru'usahum, sai su yi mi? Sai su kada kawo kansu. Shin nan ana nufin kan za su kada ko ba gashi, ko a'a gashin ne za su kada shi ake nufi shine kan? Kaga kan ne ko? Walamma raja'a Musa ila qaumihi gadbana asifa bi'sa ma khalaftumuna min ba'di a'ajiltum amra rabbikum wa alqal alwaha. Da ya jifa da allunan attaura wa akhadha bi ra'si akhihi, ya kama kanwa dan uwansa. Kaga kamun kai yana iya ɗaukan ko ba gashi. Kana iya kama kan mutum ko ba za ka iya ba? Za ka iya. Sannan shi kuma gemu, dan ka gane suna da bambanci, a suratu Taha sai ya ce yabna umma la ta'khudh bi lihiyati. Akwai bambanci tsakanin gemu da haɓa, tunda Qur'ani ya bambanta ya khiruna lil adqani sujjada, kaga haɓa ko? Saboda haka duk sanda aka ce la ta'khudh bi lihiyati, in babu gishin nan ba a cewa me lihiya. Sai ya bambanta ya ce kada ka kama wa kaina, sannan kaka kama mun wa shi kai. Ana iya kama shi ko bawa ko ba gashi, amma gemu ana iya kama gemu ba gashi? Bai taɓa yiwa. To wannan ayar ita ta tabbatar mana da cewa annabawa na da gemu. Annabi Haruna yanzu Qur'ani ya tabbatar da cewa yana da gemu. To da ya tashi sai ya ce a'a, ai hukuncin su ɗaya. Sai muka ce ƙarya yake, ba hukuncin su ɗaya ba. Saboda Allah da ya zo maganan alwala da ya ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku. Idan mun ɗauka gashi ake nufi, yanzu wanda ya zo alwala an aske kanshi, zai shafa kan wajen alwala ko ba zai shafa ba? Kenan idan mun fassara wamsahu bi ru'usikum ana nufin gashi ne, Duk wanda ya je ya aski aka kwashe gashin, in ya zo alwala zai shafa ko ba zai shafa ba? Ba zai shafa ba. Kenan gashin daban, sannan hukuncin gashin da ke kaiwa daban. Wannan yasa Allah madaukakin sarki da ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillahi, sai ya ce fa in uhsirtum famastaysara, sai ya ce wala tahliqu ru'usakum. Nan da ya ce wala tahliqu, kakku aske ru'usakum, me ake nufi da kada a aske gashi? Saboda shi kan gabaki ɗaya ba a cire shi a ce an aske shi, gashi ne ake cirewa a ce an yi mai. To al'aslu kaga can da Allah ya ce wala tahliqu, kakku aske gashin kanku hatta ya bulgal hadi mahilla, wannan ya nuna cewa aske gashin kai sananne ne a littafin Allah. Dalilin da yasa kaga Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina. Kaga ya nuna cewa gashin kai ana askewa. To tunda mun samu aya a Qur'ani ta nuna ana aske gashin kai, yanzu muna bin ka bashi ka kawo mana ayar da ta ce ana aske gashin gemu. Ko ba shikenan ba? Kuma al'aslu duk wanda kaga yana aski in ba a munasabar aikin hajji ba, na rantse maka da Allah da sunna yake aiki. Dan Allah hanawa ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadimi, kaka aske gashin kanka sai ka kora hadaya ta kai can, sannan sai kai aski. Sannan kaga ya ce aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina. To yanzu kaga mun samu hujjar aske gashin kai a Qur'ani ko? Ko? To yanzu muna buƙatar hujjar aske gashin gemu a Qur'ani, sai ka kawo mana gurin. Tunda ka ce kai duk maganar da aka tambaye ka kawai a ce ka kawo aya kawai. Yanzu ba mu buƙatar naka bayanin. Eh, kawai yanzu ka ce mana ga ayar da ta ce a aske gashin me, kamar yadda muka samu ga ayar da ta yi magana akan aske gashin kai. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadimi. Kaga fa man kana minkum maridan aw bihi adam min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nus. Mun samu wannan dalilin. To yanzu sai ka kawo mana hujja a Qur'ani inda ta ce a aske. Kaga yayi wannan dabarar ne dan ya gudu. Magana ta ƙarshe ba tare da na gama ba, in kana neman ƴan renin wayo, ƴan renin hankali, yanzu maganan umara ga baki ɗaya a cikin Qur'ani guri uku Allah ya yi ta. Da ya ce faman hajjal baita, sai ya ce awai itamara, wanda ya ziyarci ɗakin Allah ko yi umara. Sannan da wannan aya wa atimmul hajji wal umrata mai fa in uhsirtum famastaysara min al hadi. Kaga a cikin siyakin ta kuma aka ambaci umara so biyu. To Allah yanzu a Qur'anin cikin tambayar da muke ba mu buƙatar bayanin shi, mu umara mun san abu huɗu ne. Ka ɗauki ihrami daga miƙati, ka je kai ɗawafi, ka je kai sa'ayi, kai aski, khalas ka gama umara ko? To duk ɗan tatsi ne ɗan ƙalaƙatan duniya, ba mu buƙatar bayanin ka, kawai kai mana bayani da aya mai umara. Ga goron gayyata nan. To irin wannan tsiyar a haɗu da shi gaba da gaba, na rantsi da Allah yana cikin abin da yake gudu. Kun ce ba za a bauta ma Allah ba sai da Qur'ani, to yanzu ga tambaya kai, umara guri uku Allah ya faɗe ta. Mu kuma da muke bin sunnar Annabi, duk wanda ya tashi zai je umara, in ka gama ziyarar ka a Madina, wai dan ƙalaƙato saboda bai da mutunci haka gaishe ya je wai ya je kai ziyara kabarin Annabi, ko a ina ya ga wannan? Eh, ka gani? To shikenan, kaga mu abu huɗu ne: ihrami daga miƙati, ka shiga kai dawafi, shi ma dawafin in ka je Qur'ani bai ce maka ta dama za a fara ko ta hagu ba, sannan bai faɗi guda nawa za a ba. Allah kawai ce wal yatawafu bil baiti ati, daga nan kawai aka yi shiru. Sannan sa'ayi ga baki ɗaya Qur'ani bai ma yi maganar sa'ayi ba ko? To sai su faɗa mana shi kuma guda nawa za a yi, kuma daga ina zuwa ina za a yi. Eh, duk wannan muna buƙatar su ba da amsa, kuma ba mu buƙatar bayanin su a lokacin da ba su buƙatar bayanin manzon Allah, hujja kawai muke buƙata. Wannan shine abin da muke buƙata. Bari in ƙoƙari in tsaya nan saboda mun haura lokacin. Wannan dan shafa kai ne, kuma haka za mu dinga ɗauka a karatuttukan mu.
Minti 10, 15 a dukkan karatuttukan mu da muke yi, muna tsakura wata matsala da ya faɗa, sai mu ɗauko mu daki kanshi da ita. Haka za mu bai. Eh, yawa. Saboda haka wannan shine. Kuma muna nan muna kira ga gwamnatin jihar Katsina. Gwamnan jihar Katsina, kana zuwa ka je kai umara, kowa ya sani. Akai akai zaka ga manyan nan sun bulla sun tafuwa. To mutumin nan ya ce bai yadda da komai ba sai Qur'ani, kuma umara guri uku kaɗai Allah ya faɗe ta a Qur'ani. To muna buƙatar a zo a zauna da shi, ba mu buƙatar bayanin shi, kawai yayi bayanin cewa ga yadda ake umara a Qur'ani. Khalas, shikenan kawai. Yawa, wannan shine. Saboda haka duk ya gama gudun, yawa, duk wannan agajin da kaga yana ya falla, yayi gudu, ya ce fitan, ya je ya haɗa taro saboda ya mai da 'yan ɗariƙa, kamar yadda ɗaya daga cikinsu, ɗan gidan Malam Nasiru Kabara, jikan shi, yake faɗa cewa duk su ba su san kansu ba ne, shi yasa suka karɓe su. Mu saboda mun san kanmu, shi yasa ba zai taɓa yadda zo cikin mu ba. Shine sanin kanmu muka yi. Ka san in ka san kanka ka huta ko? To ita wannan muryar tashi da ya ce 'yan ɗariƙun da za su karɓi masussuka ba su san kansu ba ne. To wannan alhamdulillah, mu Ahlus sunna alama ne na cewa mun san kanmu. Yawwa. Saboda haka muna gode ma Allah akan wannan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Mutane su haƙuri, mun dan ba da misali ne da waɗannan matsalolin guda huɗu. Wa bi hadal qadri kifa, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.